Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo magunguna masu matuƙar muhimmanci kala uku, musamman a wajen mata. Biyu daga cikin magungunan magunguna ne waɗanda za a iya yin amfani da su domin samun sauƙi daga laulayi na ciki. Ɗaya daga ciki kuma magani da za a iya amfani da shi wajen samun sauƙi a wajen naƙuda. Da yawa mata sun kasance a lokacin da suka samu ƙaruwa ta samun juna biyu, wato ciki kenan, sukan yi fama da matsaloli na yawan cututtuka kala daban-daban, kama daga ciwon ciki, rashin iya cin abinci, yawan amai da dai makamantan haka. Salin alin, abin da ake amfani da shi domin samun sauƙi daga wannan matsalar, ana iya in dai har ya kasance cikin nata ba mai gudun ƙamshi ba ne ba, to a riƙa dafa mata goruba tana shan ruwan goruban nan. A dafa goruba a tace sai ta riƙa sha. In kuma tana da ƙiba, tana da jiki sosai, sai a haɗa goruba da aduwa, sai a riƙa tafasawa ana tacewa ana bata ruwan tana sha. In Allah ya yarda ana samun sauƙi daga haka. Haka kuma ana amfani da garin zaitun, a riƙa kwaɓa shi da zuma tana lasa. Shi ma in Allah ya yarda yana samar da sauƙi wajen kawar da matsaloli irin na yawan laulayi. Abu na uku, kamar yadda na faɗa, shi ne abin da yakan taimaka wajen samun haihuwa cikin sauƙi tare da rage matsaloli irin na naƙuda. Abin da ake amfani da shi akan haka shi ne saiwar auduga. Auduga dai wacce aka sani a ƙasar Hausa, wacce ake yin zare da ita, wanda a da da ita kusan ake yin saƙar tufafi da shauransu. Ita ce mafi rinjaye a da. To sabida haka saiwarta in aka je wajen ainihin tsironta, saiwar shi ake samu, sai a kirɓa, sai a baza ta ta bushe kawai a ajiye. Duk lokacin da aka ga haihuwa ta zo, in dai aka tabbatar naƙuda ce, a jiƙa wannan saiwar auduga a bata ruwan ta sha. Insha Allahu za a samu sauƙi, za ta haihu lafiya ba tare da ta sha wato tsananin wuya ba. Wannan su ne tsarabobina na wannan lokaci. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.